Nauyin mu mun aika musu, shi yasa muka ainihin wato jawo hankalin wato su alhazai din su san cewa mun aika mun wannan nauyi ya sauka daga kanmu.
A sanarwar da kuka fitar ta hukumar NAHCON ta bayar da waɗannan kuɗi ga jihohi, kun bayyana cewa kun buƙaci hukumomin yaƙi da cin hanci da karɓar rashawa EFCC da ICPC su sanya ido kan raba waɗannan kuɗaɗe. Kamar mecece hikimar haka?
Mu ma nan da za mu yi sai da muka ainihin gayyato wanda ya kamata domin su sa ido su mana shaidar cewa mun yi abin yadda ya kamata a yi shi. Ba wanda muke tuhuma ba, kuma mun yi ba ne wai don a kama wani ko a ɗaura wani ko a yi wani abu. Muna son dai su dai jami'an tsaro dama aikin su ne, musamman masu kula da irin waɗannan abubuwa na abin nan. Yanda muka ce a yi ɗin nan, mu ma haka muka yi.
Tun farko su waɗannan kuɗaɗe rara sun fito ne saboda a shekara ta 2023 alhazan Najeriya ba su samu wasu abubuwa da ya kamata su samu ba. Yanzu kun fara shirin hajji na 2025 a ƙarƙashin jagorancin ka, menene zai sauya kenan don kaucewa ma irin wannan?
Wajen shekara 40 da wani abu, gaba ɗayan ƙasashen Afirka waɗanda ba na Larabawa ba suna ƙarƙashin kulawar wani kamfani ne ƙwaya ɗaya, ko suna so ko ba sa so. Dole shi ne zai maka aiki, ko ya maka daidai ko bai maka daidai ba, baɗi ma in ka zo shi zai maka, ko ma me ya faru. To cikin abubuwa da ake ta yi na adalci na ci gaba, sai Allah ya sa yanzu aka yi kamfanoni wajen guda 36 wanda za su kula da wannan aiki. Zuwa yanzu babu wani kamfani da muka yi sanin kwantarak da shi, ma'ana muka yi yarjejeniya mun yadda, kawai dai mun je mun gano tsarin su, mun ga ainihin ƙarfin su, mun ji farashin su, to kuma a nan ne za mu kauce wa irin wannan abin da ya faru.
To jama'a, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. To a yanzu dai haka muna tare ne da shugaban hukumar alhazai ta Najeriya, Farfesa Abdullahi Sale Usman Pakistan. Farfesa, barka da wannan lokaci.
Ya barka da yamma, an wuni lafiya?
Alhamdulillah.
Madalla.
To a hukumar ku ta NAHCON ta bayar da sanarwar cewa ta baiwa jihohi biliyan 5.3, wato miliyan 300 kenan ga jihohi domin a rarrabawa alhazai. Kamar waɗannan kuɗaɗe na menene?
Wato ka san lokacin da aka je aikin haji na 2023, to a filin Arafa an ɗan sami matsalar wato kulawa da alhazanmu akan abin da ya shafi wato abin nan lantarki, abin nan air condition. To ka san Saudiya guri ne mai zafi ƙwarai, to alhazanmu sun sha wuya ƙwarai da gaske. To wani abu mai ban sha'awa da ita hukumar Saudiya take da kulawa a tsarin da za a zo a yi, kowane abu daga filo ɗin da Alhaji zai ɗora kansa zuwa katifar da zai kwanta a kanta zuwa mayafi zuwa kowane abu da zai taɓa, to akwai farashinsa. An ba wa Alhaji filo akan kaza, an ba shi mayafi akan kaza, an ba shi katifa akan kaza. Space ɗin ma, gurbin inda za a ɗora katifa ta sama a filin ko ina ne, to shi ma wannan gurin sai za a yi nawa ne. To za a ba shi AC da za ta ba shi dama ya zauna cikin walwala ya yi ibadarsa ba tare da zafi ya dame shi ba, shi ma AC za a ba shi akan kaza. Ruwa da zai sha, komai akwai kuɗinsa. Saboda haka nan to duk wanda dabarar yin wannan, duk wani sabis ɗin da ba a samu damar yinsa ba ko ba a yi shi yadda ya kamata ba, to in ka kai kuka sai hukuma ta dawo in ta kuma tana ta zama shaida akan abin da aka yi, to sai ta dawo maka da kuɗin iya wannan sabis ɗin da baka samu ba. To wannan kuɗin da aka dawo na sabis ɗin da ya shafi wato air condition ne da ainihin alhazanmu ba su samu ba a filin Arafa. To shine aka dawo musu kowannen su, da aka dawo masa da kuɗin wato riyal 150. To wannan shine
Wuraren kamar naira 61,000 kenan na naira.
Yau kusan 61,000 da ɗan kai kowane Alhaji zai samu.
To yanzu kun
Ka san kuɗin da aka dawo da su sai da aka mai da su dola, kuma aka da su CBN suka mai da su dola, sannan aka mai da su naira, sannan kuma aka zo aka rarraba kuwa. To kowace jiha za a tura mata gwargwadon yawan alhazanta. Yanzu kaga kamar misali jihar Abia, duka duka alhazansu mutum 11 ne. To don haka an tura musu da kuɗinsu riyal 50, 150 50 sau 11.
To shine abin da aka tura masa. In ka dubi kamar misali jihar Adamawa, a wannan shekara ta 2023 suna da alhazai 2,586. To su ma za a tura musu riyal 150 50, wato equivalent news daidai da yadda canjin su ya kama daga CBN, za a tura masa adadin nan mutum 2,586. Haka nan in ka zo irin su jihar Kaduna, za ka ga suna da alhazai kusan 6,239. To su ma haka muka tura musu riyal 150 50 sau 6,239. A jihar Kano tana da alhazai a wannan shekara ta 2023 suna da alhazai 6,146, 6,146. To su ma mun tura musu kuɗin su. Wato dai haka zaka ga kowa an tura mata kuɗin ta gwargwadon ainihin wato yawan alhazanta a wannan shekara.
Zuwa yaushe kenan alhazan shekara ta 2023 ɗin za su sa ran fara karɓar kuɗin nasu?
Ai ba wani maganan sa rana ba ne, tunda dai kuɗin nan nasu ne, to ya kamata daga an aika a basu. To amma kamar yadda mu ma da muka je muka dawo da kuɗin Najeriya, kasan an daɗe da sanar da cewa an ba da wannan kuɗi. To amma kuɗin an saka su a cikin akawun ɗinmu da yake a can Saudiya, kuma a riyal. To kuma kaga dole sai mun je mun yi ƙoƙarin dawo da kuɗin nan Najeriya zuwa ga ainihin CBN. To in an kawo su nan Najeriya, aka sa su a cikin bankin da za mu iya fitar da kuɗin mu rarraba mutane, sannan ne muka samu damar tura musu. To su ma yanzu mun tura musu jihohi, dole suna buƙatar su yi tsari yadda kowa zai so, tunda kaga a wannan shekara biyu akwai yiwuwar a samu wani Allah ya karɓi ransa, wani kuma ma kaga mutumin ƙauye ne yana can yana kiwon shanunsa, ko manomi ne bai ma san labarin da ake ba. Dole dai kaga suna buƙatar su yi ɗan tsare-tsaren su yadda su kuma za su abin nan. A mu dai yanzu mun sauke nauyin mu, mun aika musu, shi yasa muka ainihin wato jawo hankalin wato su alhazai ɗin su san cewa mun aika, mun wannan nauyi ya sauka daga kanmu.
To dama Farfesa, abin da wani zai ce kamar ko akwai wata takarda ko risidi ko wata shaida da watakila za a buƙata Alhaji ya gabatar kafin a bashi?
To ai dama ba kuɗi ne da za a zo a sa a tare titi kawai ana ba mutane ba. Tunda dole ainihin inda ya kai Alhaji ne kuma na wannan shekarar, su ai suna da bayananka, suna da lambar fasfo ɗinka, suna da lambar akawun ɗinka. Zai yi wuya ma a ce kuɗin zuwa za a yi kamar yadda mu ma ai akawun ɗinsu muka tura. Su ma za su ga kowane Alaji a lokacin da ya biya ai yana akwai akawun ɗin da ya tura kuɗin, ko kuma ainihin akwai draft da ya bayar. Su suka san dai tsarin da za su bi domin ainihin su tabbata duk wanda ya cancanta shine zai amfana da wannan kuɗi da aka tura musu.
Na'am, to kun yi magana akan waɗanda watakila a cikin shekaru 2 ɗin nan Allah ya karɓi rayuwarsu, to su kuma waɗannan su hukumar alhazai na jihohi ɗin ne za su tsara, ko dai tun yanzu akwai tsarin da kuka yi da za a yi da kuɗinsu?
Yanzu dai mun tura musu kuɗi, su kuma za su nemi wanda ya cancanta a ba wannan kuɗin su bashi. A ƙoƙarinsu na su gano wanda ya cancanta ɗin, tana yi wa a tara wani Allah ya karɓi rayuwarsa. Kuma yanzu tunda yanzu ne suke cikin aikin, ai kaga mu daga nan ba za mu iya sanin waye ya rasu waye bai rasu ba. Su ma kansu in an tura musu sai sun bincika ne za a ce an tarar da wane ya rasu ko an tarar da wane baya ƙasar baya kaza. Duka wannan ba zai yiwu ainihin mu daga nan mu iya sanin wane ne ya mutu ba waye bai mutu ba. Amma su tun da su ne suke abin nan, su ma kila sai sun haɗa kai da local government ɗinsu kafin su iya ainihin sanin wannan bayanin. Amma dai na tabbata su ma insha Allahu za su yi abin da ya kamata, kuma za su yi abin bisa amana. Mun tabbata ba ma da wani kokonto a kansu insha Allahu.
To, Farfesa, kai maganar amana a sanarwar da kuka fitar ta hukumar NAHCON ta bayar da waɗannan kuɗi ga jihohi, kun bayyana cewa kun buƙaci hukumomin yaƙi da cin hanci da karɓar rashawa EFCC da ICPC su sanya ido kan raba waɗannan kuɗaɗe. Kamar mecece hikimar haka?
Mu ma nan da za mu yi sai da muka ainihin gayyato wanda ya kamata domin su sa ido su mana shaidar cewa mun yi abin yadda ya kamata a yi shi. To kuma kaga tunda abu ne wanda yake na amanar jama'a, kaga ai ba za mu Muna son yadda mu ma muka yi a nan, mu jawo hankalin kowa ya yi yadda muka yi, ba don komai ba, don a samu nutsuwa, saboda kaga yadda lamarin ƙasar tamu yake, dan an yi abu wasu sai su taɓi wata gaba su riƙa ainihin ba da labarin da ba su san inda ma suka samo shi ba, musamman abin da ya shafi kuɗi. Kuma kaga zai shafi wasu bayan Allah talakawa, kamar yadda faɗa da zo a cikin magana da muke da kai, akwai mutanen ƙauye suna can Fulani, wanda kuma ka san mafiya yawan wanda suke zuwa hajjin nan, ko kuma da yawa daga cikin zaka samu bayan Allah ne Fulani, waɗanda suke ba karatu suka yi na zamani ba, ba kuma ainihin cikakkiyar wayewa haka suke da ita ba. To kaga dole irin wayannan mu dai mu samu a bi ka'ida, kowa a bashi nasa, ba wanda muke tuhuma, ba kuma mun yi ba ne wai dan a kama wani ko a daura wani ko a yi wani abu. Muna son dai su dai jami'an tsaro dama aikin su ne, musamman masu kula da irin wayannan abubuwa na abin nan, yanda muka ce a yi ɗin nan mu ma haka muka yi.
To ciyaman, kama a ƙarshe, tun farko su waɗannan kuɗaɗe rara sun fito ne saboda a shekara ta 2023 alhazan Najeriya ba su samu wasu abubuwa da ya kamata su samu ba. Yanzu kun fara shirin hajji na 2025 a ƙarƙashin jagorancin ka, menene zai sauya kenan don kaucewa ma irin wannan?
To alhamdulillahi, ka san da can wajen shekara 40 da wani abu, gaba ɗayan ƙasashen Afirka waɗanda ba na Laraba ba suna ƙarƙashin kulawar wani kamfani ne ƙwaya ɗaya, ko suna so ko ba sa so, dole shi ne zai maka aiki, ko ya maka daidai ko bai maka daidai ba, baɗi ma in ka zo shi zai maka, ko ma me ya faru. To cikin abubuwa da ake ta yi na adalci na ci gaba, sai Allah ya sa yanzu aka yi kamfanoni wajen guda 36 wanda za su kula da wannan aiki. To daga cikin abin da muke shirye-shirye kwanan nan mun je, abin da muka yi, muka zagaya muka ga waɗannan kamfanoni, muka nemi kowa ya zo ya mana presentation, wato ya nuna mana yadda ƙarfinsa yake da irin yadda tsarinsa yake da irin hidimar da zai mana, da kuma a nawa zai mana kowace hidima, a nawa zai mana kaza, a nawa zai mana kaza, a nawa zai mana kaza. To mun zagaya kamfanoni da dama, mun ga irin tsarinsu. Zuwa yanzu babu wani kamfani da muka yi sanin kwantarak da shi, ma'ana muka yi yarjejeniya mun yadda, kawai dai mun je mun gano tsarinsu, mun ga ainihin ƙarfinsu, mun ji farashinsu. To kuma a nan ne za mu kauce wa irin wannan abin da ya faru. Duk kamfanin da ka ga ƙarfinsa dama ya gwada ba zai iya maka sabis yadda kake buƙata ba, zai maka hidima yadda kake buƙata ga alazanka ba, tun farko kaga ba za ma ka haɗa wani komai da shi ba. Wanda kaga kuma zahirinsa zai iya yi maka abin da kake buƙata, sai ka zo kulla yarjejeniya da shi. To amma kowanne ya sani, idan fa akwai wani sabis da bai yi ba daidai, ko kuma bai ba da sabis din ba, an ce za a kawo alazai ruwa su sha, sai zama mana ba a kawo ba, an ce za a ba su ainihin wato AC.